Ani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, wani lokaci ne yake zama gargara, lokacin mutuwa ko lokacin tsufa?
Gargara shine mutum ya ga mutuwa, shine gargara. Da Allah ke cewa Allah karɓar tuban mutum malan yu gargir. Muddin bai kai gargara shine ka san mutuwa za ka yi. Ka ga mutuwa ka shirɓa. An gane me nake nufi? Domin ka ga gashi na sun fara tahowa su ɗin masu ɗiba. Ka tabbatar ranar tafiya za ka yi. Shi ake kira gargara. Ba wai tsufa ba ne, ko yaranta, yaro ɗan jariri ma in zai iya gane zai iya kaiwa gargara. To amma gargara shine mutum ko tsoho ko yaro a zo wata gaba ta rayuwa ko ta abin da ya ga cewa ga mutuwa kirikiri, kuma ya san babu wata hanya, kawai mutuwa ne. Ya yi rashin lafiyar, ya ga duk alamun mutuwa, kuma yanzu ya tabbatar nan da wasu 'yan mintuna mutuwa ne. To sai a ce wane aka yi gargara. Eh, to in ka tuba ma lokacin ba za a karɓa ba. Ga Fir'auna, lokacin da ya tabbatar mutuwa zai, ai ya yi imani a wannan lokacin. Sai Allah ya ce al'ana, yanzu? A ce a tuntuni ka saba, wannan imanin ba zai amfane ka ba. Na'am.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah gafarta malam. Ya ce malam, da ƙwaya da giya da wiwi dukkan su ɗaya ne?
Na'am.
Ya ce da ƙwaya da giya da wiwi dukkan su ɗaya ne?
Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne.
Kuma zunubin su ɗaya ne?
Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Da wanda ya ci kafuno ya bugu, da wanda ya sha giya ya bugu ƙwaya sha, da wanda ya sha Benylin ya bugu ƙwaya ya sha, giya ya sha, a wurin Allah ya sha giya, kuma za a yi masa hukuncin wanda ya sha giya. Da wanda ya sha wiwi, wiwi, kun gane? Eh, wanda ya sha wiwi ko ya sha fara ko waye, duk in kun nuna kun sani kuna ciki, da ka gara ma kun shiru don muna ta kallon ku magani ko mutum zai abin nan. Ehe, ka zo ka sha, an gane, ko ka sha cocaine, ko ka sha heroin, ko ka sha brown, ko charlie, ko waɗannan duk ka sha, duk wanda ya sha wannan ya sha giya. Kuma lokacin da kake sha kai ba mumuni ba ne, kuma hukuncin mai shan giya na kanka, kuma ka aikata zunubi babban kaba'ira. Da aka kada ka ɗauka, da yawa fa daga cikin mutane fa sun ɗauka, kaga wannan tambaya tana da muhimmanci. Mutane ma sun ɗauka wai in kai kana shan ƙwaya kai ba ɗan giya ba ne, wai ɗan ƙwaya ne zai zo na ce da shi kaga waɗannan ƴan giya. Yo ai duk ɗaya kuke. An gane mene? Duk ɗaya kuke a wurin Allah. Da haka babu wani bambanci, duk ita ce. Allah ya sauke.
Amin. Wani ce assalamu alaikum ya Sheikh. Can someone perform nafila when khutbah is going on during the Salatul Juma?
Babu laifi. Yana tambaya mutum zai iya nafila idan ana yin kuɗi ba ranar Juma'a. Babu laifi. Hausa fa zan yi, ba zan yi Turanci ba wancan, saboda ya musulunta ne shi yasa ne. To mutum zai iya nafila in ana kuɗi ba, amma ba wai ana cikin kuɗi ba ya miƙe ba. Akwai kuskuren da mutane suke yi. Wato kuɗubar da ake yi, nafilar da ake ana kuɗi ba tahiyatul masjid ce. Manzala ke cewa idan ɗayan ku ya zo Juma'a liman na kuɗi ba, ya miƙe ya sallah raka'a nawa? Biyu kafin ya zauna. Ba ana nufin wai liman ya fara kuɗi ba kuma ka miƙe za ka yi ba. Wannan in ka miƙe za ka yi wannan abu huɗu ba da kai, wannan sallar da kai ta haramta, ba wanda ya umarce ka da ka tashi kai sallah a lokacin. Amma mutumin da ya shigo masallaci a matsayin tahiyatul ne masjid, ita zai yi wannan sallar kafin ya zauna. Ina fata an fahimta. Duk da kaga a Malikiya suna kallon duk da haka ma ba za ka aikata ba. Su suna kallon gaba ɗaya ma ba za ka yi ba, domin a samu kariya. Kaga da aka zo aka halarta a ɗin yanzu sai waye gari mutane suna zaune a masallaci, da liman ya fara huɗu ba sai a ta miƙewa ana yi. To wala Allah abin da Malikiya suka kalla kenan, suka guji abin, suka ce mutum ba zai ba. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya karɓi ibadunmu malam, kuma Allah ya sa muna daga cikin mazaunan aljanna. Ya ce malam, tambaya shine salatul tasbihi, ya ce sunna ne? Sannan in sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya ake yin shi?
Ni na ga hadisin tuntuni, kuma na san Imamu Tirmidhi ya rawato shi, amma dai har gobe ina da tambaya babba akan ingancin hadisin gaskiya. Ni ina da tambaya, duk da na san malamai wasu da yawa sun inganta hadisin, amma ina da tambaya babba akan ingancin hadisin. To akan wannan bana ba da fatawa da salatul tasbih kwata-kwata, bana ba da fatawa akan ta, saboda har yanzu ban samu gamsuwa akan isnadin hadisi. Ban ce da ku bai inganta ba aka faɗa ma, ni dai ban gamsu ba har yanzu, amma nan da na samu gamsuwa zan muku bayani.
Na.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa saki uku, daga baya kuma sai suka haɗa kai ta je ta auri wani, ta fito ya maida ta, menene hukuncin?
To malamai sun ce bai kyauta ba, amma tun da har ta auri wani kuma ya sadu da ita kuma ta dawo, auren yayi. Amma dai wannan zunubin da suka aikata, in hadisin maganar su yake, Allah ya tsina muhallil wal muhallilahu, wanda yayi wannan Allah ya tsine masa. Duk da Ibnu Hazm ya ce a'a, ba wannan magana ake ba, shi yana kallon irin wannan abin ma ya dace. Amma dai min babil aula dai mutane su fahimci wannan abin, ka je ku yi agreement a tsara da ke da wani ku yi, duk wannan bai dace ba. Amma wasu malamai suka ce in dai bai shiga cikin nafsul aqd ba, wannan mutumin magana kai da shi amma bai shiga cikin akadin auren ba cewa zai aure ta ya sake ta, kai kuma ka dawo ka aure ta. Idan baya cikin ka'ida auren, wannan surutu kai zai iya amfani da shi kuma zai iya watsarwa. Da haka akalla dai za mu ce da kai kawai dan dai a samu kwanciyar hankali, ka aikata zunubi, amma ba za a ce za a warware auren ku ba, tunda ta auri zaujan mai ghairak, ta auri wani miji ba kai ba, amma kuma da sharaɗi sai wannan mijin ya sadu da ita.
Tambayan nan malam, sun haɗa kai da shi da ita, da shi wannan mutumin zai aure ta ya sake ta shi
Shi yasa nake muku bayani, sun haɗa kai da shi da ita amma ya shiga cikin nafsul aqd. In muka ce nafsul aqd shine a ƙulla auren da aka yi an sanya shi a condition na auren.
An sanya shi daga
A condition na auren haramun ne.
An sanya shi.
In dai an sanya shi a condition na auren, condition ɗin auren nan ne zai aure ta kuma za ka saki On condition ɗin nan, to yau auren gaba ɗaya zama haram.
Sake ta.
Shi kanshi auren bai ba, sakin ma an ƙara yin shiririta, aurenta ne kuma ya zama shiririta. Amma idan ba sa shi a cikin nafsul aqd ba, wannan malamai suna kallon babu laifi.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutanen da aka hana su ranar Asabar da su yana maganar mutanen da aka maida su biri, da ya ce dama akwai birrai ne ko dama daga kansu aka
Akwai birrai mana, a yanzu aka ƙirƙire su. Annabi Nuhu da Allah Ubangiji ya tseratar da shi ba ya ce ya ɗauki komai da komai ba? Ka zo ka ce a ciki babu biri? A ciki akwai birrai, ai dama can akwai birrai, ba wai su ne asalin birrai ba. Allah ya ce ce musu ku zama birrai, kenan akwai birrai, sai suka koma birrai kuma suka koma aladu. Dama can akwai alade. Ai akwai wasu magana ban ce da ku ya inganta ba, ai ban kawo muku shi da nake tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba. Suka ce ai lokacin da wannan ya ake kira wannan jirgin ruwan da suke ciki, ai sun jima a ciki kuma ga dabbobi, sai aka samu talawusi na ba haya ya cika gurin. To sai aka rasa yadda za a yi, sai ya shafi jelar giwa. To shine ta ya shafi jelar giwa, sai Allah ya samar da aladu, sai suka cinye kashin. An gane me nake nufi? To kuma sai aka zo aka sami beraye suna nema su fasa wayannan, me kuke kira, ƙofar da ake ta faɗa, wannan jirgin ruwan su dan huda huda shi beraye. In aka bari suka huda ai zai huje, sai da berayen sun yawaita. To shine kuma sai aka taɓa jelar zaki, aka umarce shi ya taɓa jelar zaki, shi Annabi Nuhu ya taɓa jelar zaki, shi kenan sai aka samar da mage. Ban san ko an gane mana, sai magunan suka cinye me berayen. Wannan Isra'iliya ce ne fa da aka ɗan kawo, shi yasa ma ban kawo muku shi cikin labari ba. Amma yanzu tunda an kawo wannan magana, muka ɗauko ta za mu ga ai already akwai aladu tun lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam an samar da su. To kuma an ci waje Allah minhumul qiradatu wal khanazir, kuma gashi an mai da su sun koma barrai kuma sun koma aladu. Kaga kenan dama can akwai me alade. To haka shi ma biri dama can akwai shi, ba wai su ne asalin yan Banu Isra'ila ba. Malamai suka ce azaba Allah ya musu bayan sun zama birran sun mutu, babu wanda ya samar da nasali, sun koma biri ne kuma a haka suka mutu. Amma biran da kake kallo yanzu ba su da alaka da wayancan mutane. Duk wani aladen da ka gani ba su da alaka da wayancan mutane, ba su ba ne. Wayancan Allah ya mai da su birrai, wulaƙanta su kuma sai aka ɗauki ransu gaba ɗaya. Na.
Masha Allah. Ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam, ina magani ne na hayaki. Ya ce yana amfani da magani wato hayaki, yana hayakin bakinsa. Ya ce ya hukuncin azuminsa?
Wani irin magani ne? Me ya kawo magani na hayaki ana azumi? Shi ne nake, wani irin magani ne na hayakin? Ya ƙara rubuto tambaya sai mu gane wani irin magani ne na hayakin.
Maybe ko ciwo.
Kana azumi kuma har da wani magani kake yi, ba ka ji lafiya ka aje azumin kamar.
Kana kuma maganin hayaki? Ya faɗa mana dai wani irin magani, wani hayaki ne. Ya rubutu ya faɗa mana hayakin da ake magana a kai. Ku yi tambaci ansa tambaya, yi karanto na gaba.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, iyaye za su iya sakar wa ɗansu matarsa? Idan za su iya, ta wace tsiga?
Ba su da hurumin da za su saka wa ɗansu matarsu. Ko Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, umartar Annabi Ismail ya ce ya sake ta, amma ba shi zai sake ta ba. Wato iyaye ba su da hurumin sakin mata. Wasu suka ce haɗa alƙali bai da hurumin da zai saki matarka, sai dai in aka sami illa na fuski, za a ce auren ya rushe, amma alƙali bai isa ya ce ya saka maka matarka ba, sai dai zai iya ɗaure ka a ta baka kashi sai ka sake ta. Misali aka sami ila'i, dan adam aka sami ila'i, mutum ya rantse shi bai sadu da matarsa ba, to kuma za a bashi wata 4. Bayan wata hudun ya zo, za a ce da kai kana da guda biyu sai ka yi, ko ka dawo ka sadu da ita ko kuma ka sake ta. Sai ka ƙi, to alƙali zai iya sa ka a cikin prison, ya ce kullum amma bulala 10 har sai ka me ka sake ta, ko kuma ka yadda ka dawo ka sadu da ita. To za a iya yin waɗannan akan babi na ta'aziri, amma ko alƙali ba zai ce wani na sakan ma matarka ba, bai isa ba. Kan nan babanka ba zai ce na saki matarka ba, bai isa ba. Mahaifiyarka ba zai ce na saki matarka ba, amma suna damar su baka umarni. Ina fata an fahimta. Anan za mu dakata saboda lokaci, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu ɗaura akan wannan bayanin insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.